لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan gari na Jos a jihar Filato, a cikin wannan hall na University of Jos Multipurpose Hall, domin halartar wannan samina karo na 32 wanda Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna take gabatarwa duk shekara domin ƙara faɗaɗa ilimi da fahimta ga waɗanda suke jagorancin gabatar da tafsirai da hudubobi da wa'azi da karantarwa. Da haka muna roƙon Allah ya saka ma wanda suka assasa wannan ƙungiya da masu gudanar da ita da dubu-dubu na miliyoyin alheri. Allah kuma ya wanzar da mu akan tafarkin sa madaidaici. Abinda aka bani na gabatar shine al-Imamu Malik wa mazhabuhu. Imamu Malik da mazhabarsa. To ni da matakin farko sai na je na yi ta tattaro bayanai daga littattafai masu tarin yawa, har sai da abin da zan gabatar na tattara kusan shafi 200 da wani abu. To sai kuma na duba jikin takardar da aka turo min ta gayyata, aka ce abin da zan rubuta kada ya wuce shafi 15. To sai yadda zan yi in mayar da shafi 200 da ‘yan kai ya koma shafi 15, a nan ne aka yi ta, saboda bayani akan mutumin da ya shekara 87 yana karantar da Alkur'ani da fassararsa, yana karantar da hadisi da fassararsa, yana amsa fatawoyi, kuma yana hedikwatar da dukkan musulmi yake so ya je gurin, shine Madina. Da haka daga duk duniya ana kai masa fatawa a lokacin. Duk duniyar musulmi ana kai wa Imam Malik fatawa. Zaka sai zama mahaɗa ce da kowa ya zo zai gan shi, zai ji shi, kuma zai ɗauki fatawarsa ko karantarwarsa ko ruwayarsa ya tafi duniya ije iyaɗa ta. Wannan yasa aka samu manyan makarantu na mazhabar Imamu Malik waɗanda adadinsu ya kai kusan guda biyar ko shida bayan ta Madina. To sai na yi yadda zan yi in takaita waɗannan bayanai na tarihin Imam Malik. To amma wancan shafin nawa 200 na yi talhisin sa, na mai da shi abubuwa guda 10, wanda kuma shine na yi ƙoƙarin shigarwa cikin wannan ‘yan warƙa mai shafi 15. Wa ba'd, fa inna nashra siyari ulama'i salaf salih min ahsanil a'mal liyaqtadiya bihim man ba'dahum وليعرفوا لهم فضلهم ومكانتهم. وهذه الرسالة المختصرة إسهام في هذا الباب ونشر لسيرة عالم الأعلام الفقيه الإمام مالك بن أنس، إمام دار الهجرة، رحمه الله تعالى وجزاه عن الأمة خيرا. أقدمها للمؤتمر المسمى العمل الصالح بهدي الله ورسوله أساس النصر في حياة ابن آدم، والذي أقامته هيئة شؤون التربية والتعليم تحت إشراف مجلس العلماء لجماعة إزالة البدعة وإقامة السنة التي أسسها الشيخ إسماعيل بن إدريس بن زكريا رحمه الله تعالى. المركز الرئيس أو المركز الرئيسي يجوز جوس نيجيريا، من يوم الخميس إلى يوم الأحد. وجزاكم الله خيرا.
Akwai abubuwa guda 10 da mutum ya kamata ya sani game da Imamu Malik. Na farko, Imamu Malik ta ɓangaren nasabarsa al-Asbahi ne, al-Himyari ne, al-Madani. Sannan ta ɓangaren iyayensa, sunan mahaifinsa Maliku bin Anas bin Malik bin Amir. Mahaifiyar Imamu Malik sunanta Aliya bintu Sharik al-Azdiya. Imam Malik yana da ɗalibai, al'imamu Zahabi ya kawo manyan malamai 400,000 wanda makarantar Imam Malik ta yaye a tsawon shekara 70. Malamai 400,000, kowanne shi ma hamshakin malami ne. Ba ɗalibai ake nufi ba, malamai, malamai, kalmar jinjina ta da kyau, malami, malami, malami mai tsayuwa da ƙafarsa, wanda Imam Malik ya yi 400,000 a tsawon shekara 70 da yana koyarwa. Domin ya fara koyarwa yana ɗan shekara 17. Ya ce kuma ban fara koyarwa ba sai da manyan malamai na mutum 70 na je na same su, na ce, shin ya halatta in zauna in ba da karatu? Suka ce ya halatta. Sannan na zauna na fara ba da ilimi. Sai da malamai 70 suka yi min shaida in zauna in ba da ilimi sannan na fara. To za mu ji wannan. Sannan ta fuskar littattafai da Imam Malik ya wallafa suna da yawa, amma mashahuri shine Muwatta da Mudawwana. Za mu ji manyan almajiransa da suka yada waɗannan karatuttuka. Manhajin karantawa Imam Malik shine za mu ji usulin mazhabarsa guda 14 waɗanda aka gina mazhabar Imam Malik a kai. Sannan akwai iyalansa. Imam Malik ‘ya'yansa duka ƙwaya huɗu ne, maza uku, mace ɗaya. Kuma abin mamaki, duk ‘ya'yan Imam Malik ƙwaya ɗaya ne kawai ya karatu. Ragowar kasuwanci suke da sana'a da sauransu suka yi rayuwa. Amma ita ‘yarsa mace nan, ita ma ta yi ilimi, don an ce tana zama a bayan labule. Idan aka karanta hadisi ba daidai ba ko fatawa, sai ta ɗan ja labulen ta girgiza, sai a gane cewa to akwai gyara a wannan abin da aka bayar. Sannan akwai an haife shi a shekara ta 93 hijira, 711 miladiya. Sannan ya rasu a shekara ta 179 hijiriya, 795 miladiya. Yana da shekaru jinjin 70 da 87, 87. Yau tsakaninmu da Imamu Malik shekara 1263. Kai yanzu har yau shekara 1263, amma har yanzu ana tuna Imam Malik bisa gudunmuwar da ya ba addini. Shi sa lokacin da ya wallafa Muwaɗɗa, sai wasu abokansa na karatu kowa ya je ya wallafa Muwaɗɗa, sai gari ya cika da Muwaɗɗa Ibn Jurayj, Muwaɗɗa Malik, Muwaɗɗa kaza, Muwaɗɗa kaza. Aka ce, Imam, abokan karatunka da sa'anninka a karatu sun ji ka rubuta Muwaɗɗa, Allah ya ba ta karɓuwa, su ma sun yi gasa da kai, kowa ya wallafa Muwaɗɗa. Sai ce, ku bari, na Allah ne zai dawama. Yau in ba a karatu ba, wa yake jin ma ko ta Muwaɗɗa in ba ta Maliku ba? To Muwaɗɗan Maliku sai da ta zama ruwaya 80 da yan kai, duk zan gaya muku adadin ruwayoyin. Imam Malik ya rayu a lokacin da daular musulunci, ya rayu a tsakanin khalifa, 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 sai da ya khalifofi 15 ne Imam Malik ya rayu a lokacinsu. Khalifa na farko Alwalid bin Abdulmalik bin Marwan, wanda shi ya wato hau mulki a shekara ta 86, ya kuma sauka a 96, ya yi mulki na shekara 9. Sai Suleiman bin Abdulmalik bin Marwan, shi kuma daga 99 ya hau, ya shekara 100, a ta shekara ta 101 ya sauka, shekara 2 kacal yayi. Sai Yazidu bin Abdulmalik bin Marwan, shi kuma ya hau a shekara ta 101, ya shekara 5 ko 4 yana kan mulki. Sai Hisham bin Abdulmalik bin Marwan, shi kuma ya hau a shekara ta 105, ya shekara 19.
Yana gudanar da mulki na khalifancin musulunci na duniya. Sai Alwalid bin Yazid bin Abdulmalik, shi kuma ya yi shekara 1 ne kacal. Sai kuma Yazid bin Walid bin Abdulmalik, shi kuma ya yi wata 5 kacal. Sai Ibrahim bin Walid bin Abdulmalik, shi kuma ya yi wata 2 ne kacal. Sai kuma Marwan bin Muhammad bin Marwan, shi wannan shi ne ya shekara 5 da wata 10. To daga nan sai daular Umayya ta ƙare, sai daular Abbasiya kuma ta karɓa. Waɗancan shugabanni guda tara duk sun yi zamani da Imamu Malik. Sai kuma waɗannan biyar a daular Abbasiya, su ma sun yi zamani da Imam Malik. Su ne akwai Abul Abbas As-Saffah Abdullahi bin Muhammad, wanda shi kuma ya hau a shekara ta 132, ya kuma rasu a shekara ta 136, ya yi shekara 4. Sai Abu Ja'far Mansur, shi kuma ya hau 136 zuwa 158, ya shekara 22 akan kujerar mulki. Sai Muhammadul Mahadi, shi kuma ya yi shekara 10 akan mulki. Sai Musa Hadi, shi kuma ya yi shekara 1 da wata 2. Sai Harunar Rashid, Harunar Rashid bin Muhammadul Mahadi, shi ne ya kwashe shekara 22 akan kujera. To a lokacinsa Imam Malik ya rasu. Waɗannan su ne khalifofi guda 15 daga daular Umayya tara, daga daular Abbasiya biyar, waɗanda suka rayu da Imamu Malik a lokacinsa. To sai abin da Imamu Malik ya gada. Al'imam Malik a Madina irayu, a Madina ya girma, a Madina ya karatu, a Madina ya kafa makarantarsa, kuma a Madina ya rasu. Duk malaman Imamu Malik da aka lissafa kusan 700 da wani abu, malaman Imamu Malik wanda ya ruwaya hadisi a gurinsu sun kai 100. A cikinsu guda shida ne kaɗai waɗanda ba a Madina suke ba. Duk malamansa na Madina ne. To baya zuwa ko ina, daga aikin hajji sai ya dawo Madina. A nan ya rayu, a nan aka same shi, a nan aka yi karatu. To Imam Malik sai ya gaji ilimin Madina gaba ɗaya. Shi kuma ilimin Madina, waɗanda suka shahara da shi akwai Umar bin Khattab, akwai Zaid bin Thabit, akwai kuma Ubay bin Ka'ab. Waɗannan su ne suka gadar da ilimi wato ainihin a Madina. Sahabban da suka rayu a Madina, ragowan bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sun tafi yada addinin musulunci a ƙasashe. Amma sahabban da suka yi ragowa a Madina sahabbai 152 ne. Su kuma sai suka karantar da manyan tabi'ai shahararru da ilimi mutum 170. Sai kuma atba'i tabi'ina, wanda aka samu 133 manyan malamai waɗanda Imam Malik yana cikinsu. Waɗanda suka shahara da fatawa a cikin sahabbai, waɗanda ake jin fatoyinsu Imam Malik ya gina mazhabarsa a kai, akwai Umar bin Khattab, akwai Ibn Umar, akwai Zaid bin Thabit. Waɗannan ukun an ce fatoyinsu yana kama da fatawan juna. Akwai Ali bin Abi Talib, akwai kuma Ubay bin Ka'ab, akwai Abu Musa al-Ash'ari. Waɗannan su ma fatoyinsu yana kama da fatawan juna. Waɗannan guda shidan, in ji Ali bin Madini, ya ce kana al-qada'u fi ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fi sittatin: Umar, Ali, Abdullah, Zaid bin Sabit, Abu Musa al-Ash'ari, Ubay bin Ka'ab. Waɗannan su ne suka haifar da tawagan nan ta al-fuqaha us-sab'a. Al-fuqaha us-sab'a wasu gogaggun malamai guda bakwai da aka yi su a Madina. Abinda yasa ake kiransu al-fuqaha us-sab'a, wataran kalifan musulmi na duniya Umar dan Abdul Aziz ya shigo Madina, sai ce a tara masa manyan malamai waɗanda zai dinga yi musu fatawa akan harkar mulki da gudanar da al'amarin al'umma. Sai aka ce to yanzu dai a Madina ba wanda suka shahara kamar waɗannan su bakwai. Sai aka kirawo su, yayi mitin da su, ya ce to ku ne shahararru, ko mafi yawan ku 'ya'yan sahabbai ne da wanda suka yi karatu a gurin sahabbai. Idan abu ya taso ma daula ta musulunci, za a dinga neman fatawa a kanku, amma dan a samu ittifaki, in fatawa ta zo, ku bakwan nan ku haɗu ku yi fatawa guda ɗaya. To shine aka sa musu suna al-fuqaha'u as-sab'a. To su ai waɗannan? Akwai Kharija, Kharija ɗan Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit shine sakatare janar na majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Shine wanda Annabi alaihi salatu wasalam ya tura shi ya je ya karatun boko a kwana 17. Ya ce Yahuda suna rubuto min wasiƙa da yarensu, to ni kuma ina so a san wanda isan yarensu a cikin al'ummata. Ya ce a bani dama in je in shiga makarantarsa, amma ba zan daɗe ba. Shine ya je kwana 17 ya dawo. Ka gama, ya yi firamare, ya yi sakandare, ya yi jami'a, ya yi rubutu, ya yi karatu. Ai ka san wannan baiwa ce, ai baiwa ce. Ana 6334 system, kai ka je ka yi 334 system na kwanaki maimakon na shekaru. Baiwa ce. Saboda ƙwazo da himma sai Allah ya buɗe masa, ya zo ya ce Annabi alaihi salam, ai na gama karatu, yanzu duk wasiƙar da suka rubuto maka zan karanta, in za ka ba su amsa zan rubuta musu da yarensu. To ɗansa zai Kharijatu bin Zaid yana cikin fuqaha usaba, wanda shi ya rasu a shekara ta 100 daidai bayan hijira. Na biyu, Ubaidullah bin Abdullahi bin Mas'ud, cikin fuqaha usaba. Kun ji ɗaya ɗan sahabi ne, to wannan kuma ɗan Abdullahi ɗan Mas'ud ne. Abdullahi ɗan Mas'udu shine ɗan gajeren nan na majalisa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda sahabbai wata ran zai ciro icen yin aswaki, sai suka kafafuwansa ƴan ƙanana, sai suka tuntsire da dariya. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, kafar ɗan Mas'udu kuke wa dariya? Na rantse muku da Allah ta fi Uhudu nauyi a wurin Allah. Shine wanda ya daki ƙirji ya ce, wallahi la a'lamu ahadan a'lamu minni bi kitabillah tablughu iblu la rakibtu ilayhi. Yace da na san wani mutum a duniya da ya fi ni sanin Alqur'ani, kuma in na hau abin hawa zai kai ni gurinsa, da na je na same shi. Yace wallahi ma nazalat ayatun illa wa ana a'lamu aina nazalat wa fiman nazalat. Babu wata aya tun daga suratul Fatiha zuwa suratul Nas, dan Mas'udi ya ce ban san inda ta sauka ba ko ban san akan wa ta sauka ba. Kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mai son ya karanta Qur'ani da dumudumin sa, danye danyen sa, to ya karanta qira'a Abdullahi dan Mas'ud. To ɗansa Ubaidullahi bin Abdullahi bin Mas'ud yana cikin fuqaha usaba, shi kuma ya rasu a shekara ta 99 bayan hijira. Sai Abubakar bin Abdurrahman bin al-Harith shine na uku. Shi kuma shi ma Abdurrahman bin al-Harith sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma ya rasu a shekara ta 93 bayan hijira. Sai Sa'id bin al-Musayyib. Sa'id bin al-Musayyib za mu ji ruwayoyinsa a wajen Imam Malik, ya rasu a shekara ta 94. Sai Suleiman bin Yasar al-Madani, shi wannan bawa ne aka yanta shi kuma ya zama malami. Kaji wani iko na Allah. Bawa ne aka yanta shi bayan iyayensu musulunta, ya zama malami kuma aka dora shi akan shugabanci. Suleiman bin Yasar kenan al-Madani, ya rasu a shekara ta 104. Sai Urwatu bin Zubair bin al-Awwam. Urwatu bin Zubair bin al-Awwam shine ake masa taken sahabi dan sahabi, abin nan, kakansa sahabi, kakansa sahabiya, baban kakansa sahabi, baban kakansa sahabiya. Domin shi Urwatu dan Zubairu ne. Zubairu ta ɓangaren uba, Az-Zubairu bin Awwam yana cin al-asharatu mubashshiruna bil janna. To ta ɓangaren uwa kuma yana auren Asma'u, ita kuma Asma'u ya sayyidina Abubakar ce. Shi kuma Abubakar babansa da babarsa sun musulunta. Babansa Usman, wanda aka fi sani da Abu Quhafa, ya musulunta. Mahaifiyarsa Salma, wacce aka fi sani da Ummul Khairi, ta musulunta. Shi kuma Abubakar ya musulunta. ‘Ya'yansa duka guda huɗu sun musulunta, matansa guda uku daga ciki duk musulmai ne. Da aka sai kuma aka haifi wato Abdullahi bin Zubair da Urwatu bin Zubair, su kuma suka zama jikokinsa. Da aka sahabi dan sahabi dan sahabi dan sahabi. To kuma yana cikin al'asharatu, yana cikin fuqaha usaba, ya rasu a shekara ta 99. Sai Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar. Cikin 'ya'yan Abubakar akwai Muhammad, shine dan autansa a cikin maza, wanda Asma'u bintu Umais ta haifa lokacin da aka tafi aikin haji. To shi wannan Muhammad dan Abubakar, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati, gaba ɗaya shekarunsa 2 a duniya. To shi ma ya tashi yayi karatu har ya haifi ɗa, shi ma ɗan ya zama malami, shine Qasim bin Muhammad bin Abubakar bin Siddiq. To shi ma yana cikin alfuqaha us-sab'a. Waɗannan su ne aka yi ittifaki, wasu kan ƙara da wasu malamai biyu ko uku, amma dai waɗannan bakwan su ne aka yi ittifaki cewa su ne alfuqaha us-sab'a waɗanda Imam Malik ya gaji ilimin su. Shi kuma ya rasu a shekara ta 108. Tushen mazhabin Malikiya. Mazhabin Malik an gina ta akan alkitabu was sunnatu wa ijma'ul umma.
Wal qiyas wa ijma'u ahli al-madina wa qawlu sahabi wal masalih al mursala wal istishab wal bara'atu al asaliya wal awaid, shine al'adatu, akwai al istiqra'u, akwai saddu zari'a, akwai al istidlal, akwai al istihsan, akwai al akhdh bil akafi, akwai al isma, akwai ijma'u ahli al Madina. Waɗannan su ne tushe guda 14 da aka gina mazhaba Imam Malik akai. Kenan zaka iya cewa mazhaba Imam Malik alqur'ani ce, mazhaba Imam Malik littafin Allah ce, mazhaba Imam Malik sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, mazhaba Imam Malik ijma'in sahabbai, inda an ce sahabbai sun yi ijma'i to Imam Malik baya ketawa. Sannan mazhaba Imam Malik qaulus sahabi ce, sannan shar'u man qablina, sannan amalu ahl ijma'u ahli Madina, sannan alqiyas, sannan al-istihsan, sannan al-masalihul mursala, sai al-urfu wal ada, sai saddu zari'ati. Yana riko da saddu zari'ati, toshe kafar barna. Idan barna za ta zo a toshe kafarta kafin ta iso. Mazhabar Imam Malik ta samu taɗauri ta fuskoki guda uku. Na farko, ta mazhabar Imam Malik ta kafa a lokacinsa har zuwa shekara 282. A wannan mataki ana kiransa matakin marhalatul thubuti wal nushu'i, wato matakin kafuwar mazhabar. A wannan lokaci fitattun malamai da suka assasa mazhabar Imam Malik akan dangana ta ga mutum biyar. Na farko shi kansa Imam Malik, na biyu Ibn al-Qasim, na uku Asad bin Furat bin Sinan, sannan kuma sai Sahnun ko Sahanun ko Suhunun. Waɗannan su ne mutum biyar waɗanda suka assasa, ko kuma Imam Malik ya assasa mazhaba, waɗannan hudun suka yaɗa ta a duniya. Sannan sai mataki na biyu shine wato marhalatu tadawur, yadda mazhaba Imam Malik ta ciru, ta bazu, ta yaɗu a duniya. A wannan matakin kuma akwai shahararrun malamai guda bakwai waɗanda ake jingina kafuwar mazhaban Malikiya zuwa gare su. Na farko akwai Ibn Abi Zaid Al-Qayrawani mai risala, akwai Alqadi Abdul Wahab mai At-Talqin, akwai Ibn Abdul Barr mai Kafi da Al-Istizkar da At-Tamhid, akwai Kannuji mai Al-Muntaka, akwai Ibn Rushd mai Muqaddimat, Ibn Rushd kakan da kuma jikan, da Alqadi Iyad mai Al-Mustanbata. To sai kuma daurul istiqrar ko marhalatul istiqrar, shine mazhabar ta zauna ta yaɗu a duniya, kowa ya santa. Waɗanda suka yi wannan kuma su kuma malamai shida ne. Akwai Ibnu Hajib wanda ake kiransa sahibul ummahat, yana akwai wasu manyan tafai guda huɗu da ake kiransu ummahat, za mu ji su a gaba. Akwai Alqarrafi mai Az-Zakhira, akwai Khalil mai Muktasar, akwai Hattab mai Mawahibul Jalil, akwai Dirdir mai Asharhil Kabir, akwai Addasuki mai Hashiya. Waɗannan su ne matakai da mazhaban Malikiya ta kafa nan. Sai kuma shiyuk Malik, manyan malaman da Imam Malik ya fice ya yayu a hannunsu. Imam Malik ya taharrar ruwaya an thiqati duna gairihim, farawa an qarabati mi'ati shaykhin. Imam Malik a wajen ruwaya yana taka tsantsan, ba kowa ke karɓar ruwayarsa ba, don haka malamansa na hadisi waɗanda aka shina sun kai malami guda 100. Akwai Ayyuba Sakhtiyani. Ayyuba Sakhtiyani Abubakar Albasari, an ce siƙa ne, thabtun ne, hujjatun ne, ya rasu a shekara ta 131. Abin nan yana cikin wato malaman Imam Malik. Akwai kuma Imam Malik ya rawaito hadisai guda huɗu daga wannan malamin Ayuba Sakhtiyani a gurare huɗu a cikin Muwadda. Akwai Rabi'atu bin Abdurrahman Al-Farrukh, shi kuma ya rasu a shekara ta 130. Imam Malik ya rawaito hadisi 37 a cikin Muwadda daga wannan malami wato Rabi'atu, wanda aka fi sani da Rabi'atul Ra'i. Akwai Zaid bin Aslam Al-Adawi, shi kuma ya rasu a shekara 136. Imam Malik ya rawaito ruwaya 88 daga gare shi. Akwai kuma Salim ibn Abi Umayya, ya rasu a shekarar 129.
Imam Malik ya ruwaito hadisi 17 daga gare shi. Akwai Sa'id bin Musayyib bin Kaisan al-Maqburi, mai gida a jikin makabarta, wanda ya tashi zai gida sai ya je gindin makabarta ya gida. Aka ce, "Malam, saboda me?" Ce, "Dan kan wahalar da ku, da na rasu sai a tsallaka a saka ni a ciki." To babban malami ne, ya rasu a shekara ta 120, kuma Imam Malik ya ruwaito hadisai guda takwas a cikin Muwaɗɗa daga gare shi. Akwai Salamatu bin Dinar Abu Hazim al-Madani, Imam Malik ya ruwaito ruwaya takwas daga gare shi a cikin Muwaɗɗa. Akwai Abdurrahman bin Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar as-Siddiq, ya rasu a shekara ta 126, Imam Malik ya ruwaito ruwaya 28 daga gare shi. Akwai Muhammad bin Muslim az-Zuhri, wanda ya rasu a shekara ta 124. Shi wannan malamin az-Zuhri shi ne wanda suka fi sabantawa da Malik sosai, domin da fatoyinsa da ruwayoyinsa a cikin Muwaɗɗa sun kai 283, 283. Akwai Muhammad bin Munkadir at-Taimi, shi ya rasu a shekara 130. Akwai Nafi Maula Ibn Umar, ya rasu a shekara ta 117, yana cikin wato shahararrun wato malaman Imam Malik. Akwai tafai da aka wallafa, Muslim bin Hajjaj ya rubuta littafi mai suna Shuyuku Malik, a ciki ya kawo malaman Imam Malik gaba ɗaya. Akwai Shuyuku Malik na Muhammad bin Qasim, akwai Tasmiyatu Shuyuku Malik, waɗannan duk reference ne. Sai waɗanda suka yi karatu a hannun Imam Malik. Baqad tatalmaza ala yadi al-Imam Malik khalqun kathirun ko khalqun kathirun awsalahum al-Qadi Iyad ila 300 wa alf, wa qala az-Zahabi hum 400 wa alf. A cikin Siyar A'lam an-Nubala da Alqadi Iyad ya ce almajiran Imam Malik 1,300, sai Imam Zahabi ya ce a'a, 1,400. Shi ya faɗi wannan magana da Siyar A'lam an-Nubala, juz'i na 8, shafi na 52. Shi kuma wacce a cikin Tartibul Madarik na Alqadi Iyad ne, a juz'i na 1, shafi na 13. To shine kuma wata baiwa, Imam Malik ya ce duk malaman da na yi karatu a gurinsu, mafi yawansu sai da suka dawo suka yi karatu kuma a gurina. Kaji wata baiwa. Ya ce mafi yawan waɗanda na yi karatu a gurinsu kafin na mutu sai da su ma suka sa littafi suka yi karatu a gurin. To nan sai ka ce, to me ya faru? Na farko ya nuna maka matsayin da Allah ya kai shi sun karɓa. Shi kuma matsayin da Allah ya kai su ya karɓa. Bai fara fatawa ba sai da malamai 70 suka sa masa hannu. Da ya fara kuma karatun suka ga ya tattara abin da su ba su da shi, sai suka dawo kuma gurinsa suka ce, "Imamu, ma mun zo mu karatu a gurinka." To wannan wani abin alkhairi ne. Qala rajulun kuntu ata'allamu minhum, qalla rajulun kuntu ata'allamu minhu ma mata hatta yaji'ani wa yastaftiyani. Yace kaɗan ne daga cikin wanda na karatu a gurinsu waɗanda ba su zo gurina sun nemi fatawa sun yi karatu a gurina ba. Yana cikin littafin Tabaqatul Fuqaha na Ashirazi, shafi na 68 ya kawo wannan magana. Fitattun almajiran Imam Malik wanda duniya take ɗaga su a cikin wancan 400 akwai Abdurrahman bin Qasim al-Utaqi. Abdurrahman bin Qasim al-Utaqi ya rasu a shekara ta 191. Akwai Abdullahi bin Mubarak al-Hanzali, ya rasu a shekara ta 181. Akwai Abdullahi bin Maslamat al-Qa'nabi, ya rasu a shekara ta 221. Akwai Abdullahi bin Wahab al-Fihri da ya rasu a shekara ta 197. Akwai Muhammad bin Idris al-Shafi'i, ya rasu a shekara ta 204. Akwai Ma'anu bin Isa al-Qazzaz, ya rasu a shekara ta 198. Akwai Yahya bin Sa'id al-Qattan, ya rasu a shekara ta 198. Duk waɗannan malamai ne na a ɗaga a gani. Mazhabar Imam Malik tana da ban mamaki. Dukkan mazhabobin nan guda huɗu to suna cikin mazhabar Imam Malik. Ga bayani. Abu Hanifa yana gaban Imam Malik, amma wata ruwaya ta zo wanda malamai suke jinjina ta tukunna cewa Abu Hanifa lokacin da ya zo ziyara Madina ya zo wajen Imamu Malik ya karanta hadisi 18 a gurinsa. Daga cikin hadisan akwai hadisin albikiru tusta'azanu wa iznuha sumatuha Was-sayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliha. Wannan ruwaya Abu Hanifa ya same ta ne a wajen Imam Malik. In wannan ya tabbata, to Abu Hanifa yana cikin almajiran Imam Malik. Sannan na biyu, al-Imam Shafi'i, dama shi ɗan gida ne. An san babban malaminsa da yake takama da shi a duniya shine wa? Al-Imam Malik. To shi ko Imam Ahmad bin Hanbal ai ba ma almajirin Malik ba ne, almajirin almajirin Malik ne. To saka shi yasa kaga sauran mazhabobi ko ana yawan faɗa tsakanin mazhaba da mazhaba ba a sa Malikiya. Wanda suka fi yawan faɗa tsakaninsu shine mazhabar Ahmad bin Hanbal da mazhabar Shafi'i, ko mazhabar Abu Hanifa da mazhabar Shafi'i, saboda mazhabar Shafi'i ta fi karkata zuwa ga hadisi kan cakaukau, ita ko mazhabar Abu Hanifa ta fi karkata zuwa ga fiqhu can cakaukau. Wannan sai ya jawo ake yawan samun kace nace tsakaninsu, amma Malikiya ba a kace nace da ita. To sai Marawahul Akabir, akwai littattafai da na faɗa wajen guda takwas da za a duba. Akwai Marawahul Akabiru an Malik na Muhammad bin Makhlad, wanda ya shekara ta 331. Akwai Tabaqat fi Marrawa an Malik, shi kuma wanda Abdullahi bin Abi Dulaim Al-Qurtubi, wanda ya sa shekara ta 351 rubuta. Akwai Arruwatu an Malik na Ad-Daruqutni, wanda ya rasu shekara ta 385. Akwai Arruwatu an Malik na Abi Nu'aym Al-Asbahani, wanda ya rasu shekara ta 430. Akwai Asma'ur Ruwatu an Malik an Imam Malik na Al-Khatib Al-Baghdadi, wanda ya rasu a shekara ta 463. Akwai Jamharatu Ruwatu Malik na Al-Qadi Iyad, wanda ya rasu shekara ta 544. Akwai Asma'ur Ruwatu an Malik na Al-Imam Zahabi, wanda ya rasu a shekara ta 738. Sai Madarasatul Malikiya. Malikiya tana da manyan makarantu. Akwai Madarasatul Um, Al-Madarasatul Um ita ce Madina. Akwai Al-Madarasatul Iraqiyya, makarantar Iraki. Akwai Al-Maghribiyya ta Maghrib. Ta Maghrib ta haɗa da Tunus da Kairawan da Morocco kenan a yanzu, da kuma wato hadde nan su Murtaniya, su Algeria, su Libya, haka zo nan Najeriya. Duk wanda ana kiranta makarantar Maghrib. Akwai makarantar Andalus. Ita kuma makarantar Andalus ita ce wacce ta rayu a cikin Turai. Mun je har makarantar Imamu Malik lokacin da muka je ƙasan Turai, mun je Spain, masallacin da Abdulrahman Ad-Dakhil ya gina, wanda yanzu aka mai da shi coci, ake zuwa ake biyan kuɗi ake shiga. Dan da muka shiga sun hana mu mu yi hoto, sun hana mu mu yi bidiyo. Za mu shiga suka ce, "Da ganin ku musulmi ne?" Muka ce, "Eh." "Daga ina kuke?" "Daga Najeriya." To nan gurin kun ga saboda muka ce ai mun san tarihin komai. Suka ce to ba a bidiyo a ciki. Suka ce to shikenan, bari mu shiga. Mai abin mamaki, alƙiblar har yanzu tana nan ta masallaci da ayoyin da aka rubuta, amma duk ciki kuma coci ne gabaki ɗaya da gunkina da wane ne da wane ne da wane da sauransu. Masallaci abin nan Kurtuba, mun je Kurtuba, mun je Madinatu Zahara, mun yawo sosai a cikin Spain. Wannan tafiya da muka kwana wani lokacin da ci shehi nake gaya masa, Hausawanmu da ke zaune a Turai sun gayyace mu mu je. Shine muka je Faransa, muka je Italy, muka je Jamus, muka je Belgium, muka je kuma Spain. To a Spain din ne muka ga waɗannan abubuwan na tarihi, ya tuno mana da wannan makaranta ta Imam Malik da ke Kurtuba. Da ke Kurtuba. To waɗannan makarantu, makarantar uwa ɗin ita ta Madina, akwai manyan malamai fiye da 11 da suka asasa ta bayan Imam Malik. Akwai Usman bin Kinana. Usman bin Kinana shine ya zauna a kujerar Imam Malik bayan wafatinsa. Kuma an ce ya shekara 20 tare da Imam Malik. Shekararsa 20 yana ɗalibta a gaban Imam Malik. Shi wa Usman bin Kinana. Shi ne wanda shi ya rayu a shekara, ya rasu a shekara 185. Bayan wafatinsa sai Abdullahi bin Nafi As-Sa'ig ya zama akan kujerarsa. Shi wannan Sa'ig din shi ne Imam Malik ya ce ko na yi wafati kakkaban Madina, don kai ne ka za ka zauna ka koyar da mutane a Madina. To shi ya yi wafati a shekara 180 shi ma da biyar, shi ne ya zauna a kujerar wato Usman bin Kinana bayan wafatinsa. Sai kuma Al-Mughirah bin Abdurrahman, wanda ya rasu a shekara ta 185, shi ne wanda aka ce Ibn Habib yake cewa shi Muhammad Wato da kuma Al-Mughirah bin Abdurrahman da Muhammad bin Dinar su ne mafiya sanin fiqhu a Madina, kuma almajiran Imam Malik ne, sun zauna a kujerarsa. Akwai Muhammad bin Maslama, ya rasu a shekara ta 210, shine aka ce annahu jama'al ilma wal wara'a. Yaban da malamai suke wannan almajiri na Imam Malik Muhammad bin Maslama, suka ce jama'al ilma wal wara'a, mutum ne da Allah ya bashi ilimi kuma ya bashi taka tsantsan, yana da tawadu, yana da kankan da kai, yana da gudun duniya, kuma babban malami ne. Shine wannan Muhammadu bini Dinar bini Masalamata. Akwai Abdul Malik bin Majishun, ana yawan faɗan Ibn Majishun. Ibn Majishun ya rasu a shekara 214. Akwai kuma Mutarrif bin Abdullah, ya rasu shekara 220. Har sai ma wasu na cewa Mutarrif bin Abdullah shine mu'assasin mazhabar Malikiya bayan wuce waɗancan malaman, ma'ana shi ya yaɗa ta a yankin gabaki ɗaya ƙasashen Larabawa, ana yin Malikiya ta hannun wannan Mutarrif ɗin. Sannan akwai Asbagu, ana jin malam Asbagu aiko. Akwai wata matsala mai ƙauli biyar a Malikiya: mutumin da ya rasa ruwa, ya rasa ƙasar temama, ya rasa ruwan alwala, me zai yi? Wa man lam yajid ma'an wala mutayammaman fa arba'atil aqwali yahkina mazhaba, yusalli wa yaqdi aksa ma qala malikum wa asbagu wa ashhabu yaqdi wal ada'u li ashhaba wa lil qabisi zul ilmi yumi li ardihi li wajhin wa aidin litayammum madalaba. Wai idan ka rasa ruwan da zaka yi alwala, ka rasa ƙasar da zaka yi taimama, ya zaka yi? Sai Imamu ya ce ba sallah ba ramuwa. Ibnu Qasim ya ce akwai sallah akwai ramuwa. Ashabu ya ce akwai sallah ba ramuwa. Asbagu ya ce akwai ramuwa ba sallar a lokacin. Sai malam Qabisi ya ce kai ima'i da hannunka ya kalli ƙasa, sai ka shafa a fuska da hannunka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To waɗannan kun ga Ibnu Qasim suna cikin waɗannan manyan dakarun Imam Malik. To shi a Haris bin Miskin shi ya fi shahara a hadisi, amma almajirin Imam Malik ne. Shi yasa aka tambayi al-Imam al-Bukhari, wai a duk duniya wani hadisi ya fi inganci? Aka tambayi Bukhari, sai ya ce an Malik, an Nafi, an Ibn Umara, an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Silsila zahabiyya. Ji hadisin da ya fi kowanne inganci a gurinsa a duniya, Imam Malik ya ji daga Nafi'u, Nafi'u ya ji daga ɗan Umar, ɗan Umar ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to an zo ƙarshe a ilimin hadisi, in ji al-Imam al-Bukhari. To shine shi akwai Asbagu bin al-Faraj, ya rasu a shekara 225. Akwai Haris bin Miskin, shi ma 250. Akwai Muhammad bin Abdullahi bin Abdul Hakam, ana yawan faɗarsa a Malikiya, Ibn Abdul Hakam, ya rasu a shekara 268. Akwai Muhammad bin Mawaz, akwai littafi ma Mawaz, 269. Wannan yana cin Tartibul Madarik, ka nemi wannan littafin Tartibul Madarik in dai kana son ka san Imam Malik, to ka nemi littafin Tartibul Madarik na Alqadi Iyad. Akwai al-Tasnifu al-Fiqhi fil Mazhab al-Maliki na Dr. Muhammad Alami. Akwai al-Mazhab al-Maliki Madaris wa Mu'allafatu na Ustaz Muhammad Mukhtar, wani mutumin ƙasar Shankitiya. To, ya ake zama malami a mazhaban Malikiya? Mu da muka yi karatun zaure, mun yi littafi 13 a gaban malamai. Sai suka ce mana fato ba ku komai ba, wannan somin taɓi ne, akwai sauran karatu. Muka ce, iye, suka ce wallahi ba ku komai ba, kama ku je ku ce kanku malamai. Mun yi ƙawa'idi, mun yi Ahadari, mun yi Ashimawi, mun yi Ibn Ashir, mun yi Ibn Rushdi, mun yi Kurtubi, mun yi Izziya, mun yi Risala, mun yi Aqrabu, mun yi Ashalul Masalik, mun yi Muktasar. To aka ce ba a komai ba. Wanne na tsallake? Wanne littafi ake a mazhaban Malikiya a zaure wanda na tsallake? Askari, yawwa, Askari. To sai wanne? Na faɗi Risala.
12 sun fito. Akwai wani littafi da ake a Malikiya a ƙasarmu nan ta Hausa a gaban malamai, ba sharhi ba, matani, cikin 12 na wanda ban faɗa ba. Wanne ne? Misbahu Sali ai sharhi ne na aqrab na Ashalul Masalik. Ashalul Masalik. A Tufa ita ta alƙali ce. A ba a sa ta alayi. Tufa ba ta koyar da alwala da tsarki da sallah. Shi yasa sai suka ce wannan Kitabul Qudat alal mazhabul Maliki. To amma Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, shi duk littafin da bai buɗe da Kitabul Dahara ba, to ba a sa shi a littafin fiqh akara kalla. In bai buɗe da Kitabul Dahara ba, sai a ce wannan na alƙalai ne. Shi kuma abin da zai magana almudda'i wal mudda'a alaihi, yadda ake gane alƙali mai gaskiya wajen yanke hukunci. To wannan shine na Alƙali Asim. Shi ya fi karkata zuwa ga kafa alƙali, amma a mazhaban Malikiya. Amma fikihun Malikiya shi ne wanda zai fara da Kitabul Ɗahara ya ƙare da Kitabul Qada ko kuma Kitabul Jami fi al-Akhlaq. To waɗannan dai in an ƙara da shi ya zama 13 kenan ko? To sai wanne? Sai wanne aka rama kalla? Mun ƙara wannan, saura sai wanne? A Lamiyatu Zuqaqi 14. Sai wanne? A an sa Muktasar. Talqin daga baya shigo. Da kuma ai kaga na faɗi waɗannan guda ummahat gaba ɗaya ba a yin su. Talqin ya shigo daga baya, amma waɗannan dai su ne shahararru waɗanda da an faɗe su kowa yake faɗa. Yanzu littattafan Malikiya da ake bugawa a Magarib, duk ummahat ɗin yanzu ana sai da su. Duk shuruh ɗin nan, Muktasar yana da sharhi sun fi 50. Akwai wani yanzu mai mujalladi 70 ina jin da biyu, wanda wani mutumin Murtaniya ya yi, ana samun sa a kasuwa yanzu. Ina jin na gaya maka ma ko she? Eh, kana da shi ko? To sharhin Muktasar ne mujalladi 70 a karama kalla. Ga malam ya mallake shi, in kana so ka biya kuɗi ka tafi maktaban malam, ka je kawai ka gan shi. Nan tafiyar karatu ta ba asarat. Dan wani ya yi tafiyar wata guda akan hadisi ɗaya. Kuma akwai wanda ya ɗauko fatawa. Ibnul Qasim ya ce kafin na taso daga Misira na je wajen Imamu Malik karatu, duk fatoyin Imamu Malik mafi yawa na haddace su, na je ne don in tabbatar shi ya faɗa. Haka Ibnul Qasim ya faɗa. To Allah ya musu albarka, Allah ya musu rahama. To akwai littafai na usulul fiqhi, akwai na fiqhu, akwai na alqawaidul fiqhiyya waɗanda suka shahara, wanda dai a ƙasar mu ɗin nan dai ga sunan suna ƙaruwa, wataƙila dai su kai 20 ma an ci gaba da lissafawa. To sai suka ce to yaya ake karatun fiqhu? Suka ce shaykhun fattahun, aqalun rajjahun, kutubun sihahun, wa mudawatun wa ilhahun. Wai ake yin karatu? Suka ce shaykhun fattahun, ka samu malamin da Allah ya masa buɗi, yana da ilimin, ka je gabansa. Wa aqalun rajjahun, kai kuma ka zama kana da hankali mai rinjaye mai fahimta. Wa kutubun sihahun, ka samu littattafai ingatattu na mazhaban Malikiya waɗanda aka yadda da su, aka yadda da abin da ke cikin su. Sai mu dawo matun wa ilhahun, ka kafe, ka kafe, ka kafe, kuma kai naci. Ala la tanalu ilma illa bi sittatin, sa'umbika an majmu'iha bi bayani, zaka'un wa hirsun wasdibarun wa bulgatun wa irshadu ustazun wa duli zamani. Suka ce to sai an waɗannan matakan. To sai abu na ƙarshe, dama na ce muku shafi 200 na rubuta da ‘yan kai, sai kuma aka ce mai da shi shafi 15. To nan ne na rasa me zan saka a ciki, me zan cire. Amma dai insha Allah tun daga shek yana zaune, zan yi ƙoƙari a ɗan buga, a fito da littafin mai waɗancan shafukan domin ya zama ya taimaka mana wajen sanin wannan mazhaba tamu ta Malikiya da irin gudunmawa da Malikawa suka bayar a ɓangaren ilimi da addini da fatawoyi da sauransu. Abu na ƙarshe sai istilahat na mazhaban Malik. Akwai al-ahkam taklifiyya, akwai al-ahkam al-wada'iyya.
Al-ahkam at-taklifiyya su ne hukunce-hukuncen nan guda biyar da mai ahalar ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi wa yas'al ulama'a wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam allazina yadulluna ala ta'ati llahi wa yuhazziruna min ittiba'i shaytani wa la yarda li nafsihi ma radiyahu al-muflisuna allazina da'at a'maruhum fi ghairi da'ati llahi fa ya hasratahum wa ya dula bukaihim yawm al-qiyamati. To hatta ya alama hukumar lahi, suka ce hukumin lahi alal mas'alati biyar ne: alwajib, almustahab, almubah, alharam, almakruh. Duk abin da kake karantawa za a ce maka wannan wajibi ne, wannan mustahabbi ne, wannan haramun ne, wannan makaruhi ne, wannan halal ne. Alfaz ɗin suna bambanta, fadila, sunna da sauransu, fardu da makamantansu. To sai kuma al-ahkamut taklifiyya. Al-ahkamul wada'iyya shi kuma abubuwa 11 ne. Akwai as-sihhatu, akwai al-fasadu, akwai as-sababu, akwai ash-shardu, akwai al-illatu, akwai kuma al'ada, akwai al-qada, akwai al-i'ada, al-qada wal ada wal i'ada, akwai ar-rukhsatu, akwai kuma al-azimatu. Waɗannan su ne ake kira al-ahkam al-wada'iyya. Sai kuma mafhumat. Su mafhumat guda 11 ne, ko aka rama kalla 11 ne. Sif washtarid allil walaqib suniya wa ad zarafain hasarun agaya. Mafhum sharti, mafhum illa, mafhum al-adadi, mafhum al-laqabi, mafhum zarf makan, mafhum zarf zaman, mafhum sifa, mafhum al-gaya. Shine sif, washtarid, allil, mafhum al-illa, wa laqib, mafhum al-laqab, suniya, mafhum al-istisna, wa ad, mafhum al-adad, zarfain, zaman wa makan, wa hasarin da mafhum al-hasar, agaya da mafhum al-gaya. To shine ake kira mamtuq da mafhum, mantuq da mafhum. To shi mantuq din shi kuma suka ce mana shi kuma mantuq din shi kuma akwai abin da ake kira nas, akwai zahir, akwai mu'awwal, akwai mujmal, akwai am, akwai khas, akwai mutlaq, akwai muqayyad, akwai amru, akwai nahyu. Kuma su 11 ne. To waɗannan duk istilahati ne mazhaban Malikiya. Idan aka ce madaniyuna, ana nufin wasu shahararrun malamai da suka riƙe mazhaban Malikiya a Madina. In an ce Masiriyun, ana nufin waɗanda suka shahara a makarantar Misira. Akwai Iraqiyun, wanda suka shahara a makarantar Iraki. Akwai Magariba, wanda suka shahara a makarantar Magarib. Akwai Saba'a. In an ce rawahu saba'a ko anis saba'a, to alfuqaha saba'a kenan. In an ce jumhur, ana nufin jullun ruwati an Malik, mafi yawan masu ruwaya daga Maliku sun rawaito, shine jumhur a mazhaban Malik. Akwai kuma akhawani. Idan a Malikiya kana karatun Malikiya kaji an ce akhawani, ana nufin Mutarrif da Ibnu Majishun. In kaji an ce qaribani, ana nufin Ashhabu da Ibnu Nafi. In kaji an ce qadiyani a mazhaban Malikiya, ana nufin wato Alqadi Abdul Wahab da kuma Ibnu Nafi, su ake kira da wannan, da Ibnu Qattan. Sai kuma an ce alqudatu, kaji an ce alqudatu a Malikiya, ana nufin Ibnu Qassar, Abdul Wahab, Abul Walid al-Baji. In kaji an ce al-Ustaz Abubakar Dardusi, al-Imam Al-Mazini. In an ce Shaykhani a Malikiya, ana nufin Ibnu Abi Zaidun da Al-Qabisi. In kuma kaji a cikin Khalil bin Ishaq mai Muktasar, shine wani malami ya ce tun daga ya kulu shehu har fala ishkala. Fala ishkala ita ce matsalar ƙarshe da Muktasar ya tattauna. Ya fara daga ya kulul faqiru ya ƙare da fala ishkala, kamar da yake cewa daga Bakara zuwa Nasi ko daga Fatiha zuwa Nasi. To shi kuma sai ya ce daga ya kulul shehu, ya kulul faqiru zuwa fala ishkala. To mas'ala anan wasu ce tsakanin mantuki da mafhumi ta kai mas'ala 200,000. Malam, an yi malamai. Yanzu kawai malam malam muke sa a karɓa. Allah, an yi malamai. Kai, an yi karatu.
Gaskiya kamata mu dage mu karatu, an yi karatu. Yanzu waɗannan malam, akwai wanda yake cewa wato game da Muwaɗɗa, shahararrun masu ruwatanta su 17 ne a Madina, shahararrun masu ruwayata mutum biyu ne a Maka, shahararrun masu ruwayan Muwaɗɗa 28 ne daga Iraki, 10 daga Misira, 13 daga Magarib da Andalus, sai kuma Kairawan guda biyu, sai Tunus guda biyu, sai Sham guda bakwai. Total adadin yawan Muwaɗɗa da ruwayoyi daban-daban, ruwayar Muhammad bin Hassan Ash-Shaibani, ruwayar Yahaya bin Yahaya Al-Laisi Al-Magharibi Al-Andalusi, ruwayar Ka'anabi, ruwayar kaza, sai ka haɗa ruwaya 81. Akwai ɗalibin da ya je gaban Malik ya shekara 40. Sai ce, Imam Malik, zan koma gida. Sai ce, ya kamata ka koma gida. Ka je kai ma abin da ka sani ka sanar da mutane. Wani kuma ya ɗauko matsala 40 ya je, kai me ya tambayar ka? In an tambaye sai ce wannan zan tafi Madina. Kai fa masu tambayoyin su har haɗa mu zan tafi Madina. Ya haɗo tambaya 40, sai zo je Imam Malik ya sallama, ya ce na zo da tambayar garinmu guda 40. Imam Malik ya ce to zauna, wacce na sani in amsa, wacce ban sani ban ce maka la'adari. To ana tafiya, malam me wannan? Ce la'adari. Wannan fa la'adari, wannan fa la'adari, wannan fa la'adari, wannan fa. A cikin 40 ne ya amsa 13. Saura nawa kenan? 27 ya ce la'adari. Ya ce to ina koma garinmu a kara makalla me zan ce musu? Ya ce ka ce Maliku ya ce la'adari. Ya ce duk malamin da ya cire la'adari a cikin koyarwarsa ya halaka. In dai ka cire la'adari, ka ce ka zauna a kujera duk fatawar duniyan nan zaka amsa ta, to ka halaka. Dan ba wanda aka bashi ilimin duk duniyan nan shi kadai. Saboda haka wannan tawazu ne na Imam Malik. Yace la'adari, kaje ya ce la'adari nisful ilimi. La'adari nisful ilimi. Rabin karatu ka ce baka sani ba, to ka huta. To wannan shine abin da Imam Malik ya shahara da shi ta ɓangaren tawazu. Imam Malik ya gamu da jarabawa wanda kowane malami yana gamuwa da ita akan mas'alar talaq. Laysa ala mustakrahin at-talaq. Wani ne ya zo ya ce, Imam, ina da fatawa. Yace me fatawarka? Yace mutumin da aka tilasta shi, aka matsa masa, bi gairi iradatihi wa bi gairi ikhtiyarihi, ya saki matarsa, ta saku? Imam Malik ya ce bata saku ba. Sai yan siyasa suka ɗauki wannan hadisi. Kashi tun da yan siyasa suke haɗa fitina tsakaninmu da tsarin malamai da yan siyasa. Wallahi Allah, ashe ba sabu abu ba ne aka raba kalla. Kawai ɗan siyasa sai ya ɗauki wannan hadisin, sai fatawa, sai je ya gaya wa sarkin gari, Imam Malik ya ce a yi muku tawaye. Me ya haɗa sakin aure da ta ce yawwa, idan ya ce in an maka tilas ka saki matarka bata saku ba, kenan wanda aka tilasta shi ya bi wani shugaba ko ya masa baya ko ya masa cappa, ita ma bata yi ba. Abin da yake nufi kenan. Daga nan sai wajen khalifa na duk duniya. Aka ce Imam Malik yana kira a yi muku tawaye. Ce Imam Malik ɗin? Imam Malikin ɗin da kakanmu ya same shi har gida, ya ce Maliku, ka rubuta Muwaɗɗa, Allah ya bata karɓuwa duk duniya, ba a yi littafi a lokacin kamar sa bayan Alkur'ani mai girma. Ka bani dama in mai da shi doka duk duniya a daina aiki da komai sai Muwaɗɗa. Imam Malik ya ce a sahabbai sun yaɗu a duniya, sun zuba ilimin da babu shi a cikin Muwaɗɗa. Idan na ce a tsaya akan Muwaɗɗa, in an samu wani abu da ba cikin Muwaɗɗa kuma alheri ne shi baya za a yi da shi. Ce kai dai haƙuri. Ya ce to ga kyauta ta dinari 1000. Imam Malik ya ce Allah saka da alheri, ya sa ta ƙarƙashin fulo. Sai ce to ka tashi daga Madina ka dawo Bagdad. Sai ce kuɗin fa suna nan. Ba inda za ni, in ku dan an min kyauta ne to gata tana nan, ba a taɓa ko kwabo a ciki ba, ku ɗauki kuɗin. Yace ba zan ban Madina ba, saboda girmama Madina da yake baya yawo da takalmi a Madina. To sai aka kai wa wancan sarkin musulmi na lokacin wannan fatawa, sai ce kai, yana son ya tabbatar. Sai kira Ja'far bin Sulaiman, shine gwamnan Madina a lokacin. Shi kuma ashe yana jin haushin taruwa da ake a majalisin Maliku, ba a taruwa a fada kamar haka.
Idan malamai suka kira wa'azi sai a cika, in 'yan siyasa sun kirawo sai a ki zuwa, saboda wannan na Allah ne, wancan na kuɗi ne. Ashe yana jin haushin Imam Malik. To da ya samu wancan umarni cewa ana yaɗa fatawar sakin aure bisa tilas bai yi ba, ana mai da ita bai'a bisa tilas ba ta yi ba, ya kira Imam Malik ya tabbatar. Haka shugaban ya ce masa. Sai ya tura Imam Malik masu fatawa su je su tambaye shi wai dan ya tabbatar yana fatawa ko baya yi. So ne zo ya ce, ya Imam, ina da wani mata da nake aure tana da ƙani, ƙanin yana shan giya, in ya sha giya sai ya zo gidana, to shine na kore shi. Da na kore shi sai je gaya wa iyayensa wai na dake shi, su kuma suka zo suka tsira ni da makami sai na saka musu yarsu. To ni kuma da na ga za su kashe ni sai na saki yar. To me hukunci na? Sai ce sakin bai yi ba. Sai ce yawa na samu hujja. Sai maimakon ya tambayi Imam Malik ga abin da ake juya fatawarka, kai bayani cewa fatawarka ai tunda nace muku an yi shugabannin daular duniya guda 15 ƙarƙashin Imam Malik, ya taɓa samun matsala da wani? Ta bai kamata a fassara shi da ɗan tawaye ba, ko yana kira a tawaye ba, amma saboda a haɗa faɗa tsakanin malamai da shugabanni na siyasa, to sai ya turo Imam Malik, ka daina yin fatawa akan saki na tilas. Imam Malik ya ce wannan ba ilimi na ba ne, fatawar Abdullahi dan Abbas ce, kuma Abdullahi dan Abbas shine kakan daular Abbasiya, kakansu ne ya banna fatawar. Sai ya ce a je a ɗauko Imam Malik a kai shi kasuwa a zane shi. Ana karatu an cika, sai ga askarawa suka ce taso. Imam Malik ya ce to ni kada aka ce in tashi, ka kuka ku tashi. Sai aka ja malam ya ce ɗalibai kar kowa ya taso, dan ba da shi aka ce, ni aka ce in taso, kuka ku taso. Sai aka yi kasuwa da shi, aka je wai dan a wulaƙanta shi a cikin jama'a a kasuwa. Ya ku jama'a, wannan waye? Shine Maliku ko? To gashi nan za mu zane shi. Aka dinga tsala masa bulala, aka dinga tsala masa bulala, aka dinga tsala masa bulala. Daga wannan lokaci Imam Malik bai ƙara zuwa jam'i ko juma'a ba, saboda fitsari ne baya rikewa. Da an tambaye shi me yasa a ƙarshen rayuwarka ka daina zuwa jam'i da juma'a, ya ce ɓata masallaci nake da fitsari, ciwon da suka ji min sun raunata ni. Da almajirai suka yi ca, Imam Malik ya ce ku haƙura. Sai sarkin ya ji labari, sai gashi ya zo musamman akan wannan kadiyar. Yace Imam, wallahi tallahi ban sa shi ya dake ka ba, na rantse da girman Allah ina girmama malamai da malanta, zan sa ai masa duka gwamnan yadda ya dake ka. Imam Malik ya ce a'a, na yafe masa. Yace ka san dalili? Yace a'a. Yace kai babanka shine Aliyu, kakanku Aliyu dan Abdullahi dan Abbas, shi kuma dan Abbas, Abbas ammin annabi, yaya gidan annabi za su cuce ni in ce ban yafe musu ba? Kun ci albarkacin gidan annabi da kuka fito. Ba na neman bashi a duniya, ba na neman bashi a lahira, na yafe masa. Ina kenan. Ga malamai. A ƙarshe ina ƙara godiya ga shugaban majalisar malamai, shugaban ƙungiya, da kuma wannan ƙungiya da ta bani wannan dama a gurguje na zo na gabatar da wannan abu a taƙaice. Kuma ina fata abin da aka ji na kurakurai ko na tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Saboda ɗalibin ilimi in ka bashi, ina ga dama ana ba ɗaliban ilimi ne su gabatar da abu don a ji abin da aka koya musu ya zauna ko akwai gyara. Da kafin da tafin an ji gyara ko kuskure ko tuntuɓen harshe, sai a sanar da ni in gyara. Wasu malamai sun gaya mana cewa ka riƙe abu uku a rayuwarka in kana neman ilimi. Na farko, an tambaye ka abin da baka sani ba, ka ce baka sani ba, ba zai rage ka da komai ba. Na biyu, in ka yi karatu daga baya sai ka gane abin da ka faɗa ɗin nan akwai kuskure, to ba laifi a darasi na gaba ka ce jama'a, darasin da ne na bayan nan daidai guri kaza na yi tuntuɓen baki, saboda haka daidan shine kaza. Arju ila alhaqi khairun min at-tamadi ala al-batil. So muna fata Allah ya wannan ƙungiya albarka, Allah ya ji kan wanda ya asasa ta, Sheikh Ismail Idris, da kuma Sheikh Abubakar Gumi, da sauran malamai na sunna da suka yi gwagwarmayar kafa wannan ƙungiya a wannan ƙasa. Allah ya ji kansu, ya musu rahama, Allah ya albarkaci gidajensu. Wanda yake jagoranci Sheikh Sani Yahaya Jingir da kuma Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, na je musamman Kaduna na masa gaisuwa na rasuwar ɗansa, da sauran manyan malamai da suke wannan ƙungiya. Ina muku fatan alheri, yadda kowa ya zo Allah mai da shi lafiya. Wassalamu alaikum.